أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Kamar yadda muka ce, karatunmu zai tashi na gaba a kan haƙƙin hannaye na mutum a cikin karatunmu na Risalatul Huquq, wanda wannan shine zama na ainihin shida kenan. To, haƙƙul yadi yana cewa: wa haqqu yadika alla tabsutaha ila ma la yahillu lak. Kada ka taɓa buɗe waɗannan hannayen naka ga abin da ba su halatta maka ba. Wato ka kame hannayenka ga barin aikata munanan abubuwa da shi, kamar irin sata, caca, zalunci, sare-sare, ɗauke-ɗauke, buge-buge, duk wani abin da bai dace ka aikata ba. Wato ka kiyaye wayannan abubuwan da wannan hannun naka. Hannun nan naka Allah ya baka shi ne ba dan kai wayannan abubuwan ba. Ya baka shi ne domin ka yi abin da ya dace da su. Daga ciki akwai masa sujjada, wanda kowa ya sani tafukan hannu suna daga cikin masajidus saba. Abu na farko kenan. Wannan shine ya sanya za ka ga akwai kamar yadda aka as-sariqatu was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Za ga a wajen sare hannu a tsakanin mazhabobi za ga akwai ikhtilaf da yawa, akwai bambance-bambance da yawa. Saboda me? Saboda kasancewar shi wannan hannun hakan nan, wannan tafin hannun yana daga cikin masajidus saba. So wasu sun tafi akan cewa za a yanke nan ne, wasu sun tafi akan cewa za a yanke haka, za a fara yanke haka ne. To ya danganta dai, ya dai danganta. Amma me dalilin kada a yanke duka ga wayannan? Shine kar a raba shi da masajid, ɗaya daga cikin masajid saba'an shi at one time. So hannu yana da mahimmancin gasken gaske ga rayuwar ɗan adam wajen tafiyar da ita da kuma addininsa, domin da shi ne zai yi sallah, da shi ake alwala, da shi ake kusan duk abin da ya danganci addini ma, hannu na gaba-gaba wajen taimakawa. To don haka hannun nan namu Allah subhanahu wataala ya bamu shi ne domin yi masa bauta da shi, yin abin da ya dace zamantakewan mu da kuma sauran al'umma. Domin duniyar nan, kamar yadda muka sani, Annabi yana cewa: "Ad-duniya sijnul mu'mini wa jannatul kafir, wa jannatul kafir." Wato ita duniya gidan kurkukun mumini ne, amma kuma mecece a wajen kafiri ga wanda bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ce aljanna. Duk wanda ya zo duniya ya sani cewa ba ya zo jin daɗi ba ne, ba ya zo hutu ba ne, kuma ma duniyan ba ta da daɗi dama. Haka zai ji. Ina ya fi daɗi shine lahirarsa, wato ya je tarar da Allah cikin salama, cike da imani, wato da ayyuka masu kyau, Allah subhanahu wataala ya sa shi aljanna. To can ne inda ya fi masa komai da komai daɗi, can ne inda yake jin daɗi, zai kuma ji daɗi. Amma duniya fa la, kawai wahala ne cikinta. Amma ga kafiri fa, za ka ga shi in ka ce mai mutuwa ma, ka tada mai da hankali ne, saboda bai son mutuwa. Ƙila yana da kuɗi ne a nan, ƙila yana da ‘ya'ya, yana da iyali da sauransa da sauransa. Sannan bai ma san ma shi bai ma da to bai ma san me yake fuskanta ba, me zai ma je ya samu a lahira. Lahiran ma ba wai yadda ya cewa akwai wannan hisabar da sauransa da sauransa ba. To amma kuma in akwai, shi ya san ai bai yi abin da ya dace ba, alal aƙalla kenan. To dole za ga hankalin shi ba a kwance yake ba, bai jin daɗin a ce zai mutu. Kuma ya ɗauka, za ga ya ɗauka duniya tana da daɗi, don haka zai yi duk abin da ya ga dama ciki domin jin wannan daɗin na duniya. To amma mumini kuma Allah subhanahu wataala ya haramta mashi wasu abubuwan, yana ji yana gani, domin Allah subhanahu wataala sai ya bari. Amma kafiri bai da wannan limit, bai da wannan iyaka din, ba had tsakanin shi, kawai zai ta yin abin da ya ga dama ne. To don haka mu da muka zo duniya, musulmai muminai, mun zo guzurin lahira ne, ba mun zo kawai mu yi abin da muka ga dama ba ne. Abin da ya kawo mu shine mu yi guzurin lahira, dan nan ba gidanmu ba ne ba. Menene, ina ne gidanmu? Shine lahira. Mu koma mu samu Allah da kyakkyawan imani, ya sa mu aljanna. To nan asalin gidanmu yake, nan ne asalin inda ya kamata mu ji daɗi. Amma a nan to ba wannan ya kawo mu ba. Kuma kowa ya kamata ya mai da hankali akan wannan abu da insha Allahu karatunmu na gaba zai yi magana akan Haƙƙun rijlaini, wato haƙƙi na ƙafafun mutum shi ma akan kansa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum insha Allah. Muna fatan Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke faɗa, kuma ya ba ku ikon yin aiki da abin da kuke ji daga gare mu na daga kyau. Domin Allah subhanahu wataala ya ce fa bashiral ladzina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsan. Muna iya faɗin kuskure, so amma kuma kai da kake ji mai sauraro, idan ka ji mai kyau, to ya kamata ka yi amfani da shi.